Ni dai abin da nake fahimta kenan. Eh, ni da nake karanta muku duk cikin ku nan ba wanda har 'ya'yana ga sunan na san ba su kwanta da ni a kabari na ba. Ni kaɗai zan kwanta. To saboda haka ya alaƙa ta da Ubangiji, ya alaƙa na da halal da haram, ya alaƙa ta da ayyukana, su ne. Duk abin da wani zai zo ya faɗa kana da kirki, gaskiyan magana ita ce wanda Allah ya santa kai ma ka sani. Allah ya san kai mutumin kirki ne, kuma kai ma ka san kai mutumin kirki ne. In ko mutum ba mutumin kirki ba ne, Allah ya sani, shi ma ya sani. Duk duniya ba wanda zai san ka kaman kanka. Babu, babu. Duk yanda za su zo su yi ta faɗa, su yi ta abin nan. Kuma duk yanda za a juya ma haram suna, a mai kwalliya a juya, ka fai a hankali. Dan yanzu mutane ko fatawa za su yi suna son wanda za a ce musu yana da yayi halal ne ko ba halal. Duk wanda yanzu mutum za ka yi mai fatawan abu kaza Allah ya ce bai da kyau, shi fake tambayan ka, amma shi zai ƙoƙari ya nuna maka abin yana da kyau. To in ka san yana da kyau, me yasa ka tambaye ni? Ka je ka yi mana, ka jira kai da Ubangijinka. Ko ba shi kenan ba? Haka duk muke da abin nan. To amfanin karatun kenan, gyara. Eh, shine amfanin karatun. Allah ya sa abin da muke faɗa kai ya zama hujja a kanmu. Allah ya sa zama hujja ne a gare mu, ya ba mu ikon aiki da shi.